Burkina Faso da Mali sun ce za su ɗauki matakin soja idan har ECOWAS ta ce za ta murƙushe sojojin Nijar. Burkina Faso da Mali sun ce za su mayar da martani idan ECOWAS ta kai wa Nijar hari. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun gargaɗi ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS CEDEAO game da yunƙurin amfani da soja wajen murƙushe sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Ta cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da sojoji na Mali suka karanta ta kafar talabijin ɗin ƙasar, sun ce za su ɗauki duk wani harin soja kan Nijar matsayin ƙaddamar da yaƙi a kansu, kuma babu makawa za su mayar da martani. Sanarwar sojojin ta kuma ƙara da cewa matuƙar ECOWAS ta yi gangancin afkawa sojojin Nijar, tabbas za su fice daga ƙungiyar kuma za su marawa takwarorinsu na Nijar baya wajen mayarwa da ECOWAS martanin soji. Sanarwar sojojin na zuwa ne daidai lokacin da ƙasashen duniya ke barazanar afkawa sojojin Nijar matuƙar ba su mayar da mulki hannun farar hula ba. Najeriya da ke maƙociyar Nijar ta kusa kama jagorancin ECOWAS ta sanar da cewa ta shirya tsaf wajen faɗawa Nijar da zarar sojojin ba su cika umarnin da aka ba su ba. Wannan dai sojojin an ga cewa suna ƙoƙarin haɗa faɗan da zai zamo mai tsananin zafi tsakanin Tarayyar Turai da kuma ƙungiyar nan ta BRICS. Tarayyar Turai dai ta tsaya wa Shugaba Muhammadu Bazoum a wani ɓangaren, inda su kuma sojoji suke farauta da 'yan zanga-zanga suke neman cewar suna buƙatar Shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha da ya shigo ya kawo musu ɗauki. Wannan ne dai ba a ji wata sanarwa mai tabbas ba daga ƙasar Rasha, wanda shi ma can yana can yana fama da faɗa da Ukraine. Wannan dai abu dai yana nema ya ɗau wani sabon salo, inda wacce take da alhakin kula da wannan yanki ita ce ƙungiyar nan ta ECOWAS mai kula da nahiyar Afirka ta Yamma. Ƙasashen da suka haɗa da Senegal da Burkina Faso da Mali da kuma Nijar da Chadi da Najeriya da Togo da Ghana. Wannan su ne kaɗan daga cikin ƙasashen da suke manya a wannan yanki na CEDEAO. Ƙasashen Turai dai sun yi barazanar afkawa sojojin Nijar matuƙar ba su dawo da Shugaba Muhammadu Bazoum ba. Amma a yanzu an ji bakinsu sun yi shiru, saboda akwai al'ummarsu a wannan ƙasa ta Nijar. Suna ƙoƙarin su kwashe su ma daga ƙasar Nijar ɗin ne, daga baya kuma sai a ga abin da zai biyo baya. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na Kahuhu Arewa 24, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.